Gashi. Ahmad ne ya ce in baki, ki riƙe a hannunki saboda canza mishi wata makaranta mafi kusa da ku.
To, Lana, Allah, mun gode, mun gode. Allah ya ƙara muku arziki mai amfani. Allah ya sa abin da kuka mun kuma a muku. Ya saka muku da alkhairi.
Amin. Zan tafi.
To, gaishe shi, gaishe.
Aunty? Aunty, mun gode da abin da kika yi mana, kuma insha Allah abin da kika mana ke ma za a yi miki. Malamin na makaranta ya ce mana mu dinga wa iyayen mu addu'a, kuma na ɗau alƙawarin zan dinga miki addu'a da ke da Baba Ahmad.
Ban da yadda zan kai shi, ba ni da kowa. Rayuwar Mubarak tana cikin haɗari, Isa. Don Allah kai min wannan alfarman, don Allah.
Kin ga gidan uban shi ma ki ɗauke shi ki kai shi, tunda uban shi yana da rai. Matsalar ki ɗaya ce, kin ƙwallafa rai akan wannan yaron. Juna biyu ke da shi, nan ba zai iya wa ki samu haihuwa. Me yasa ba za ki ɗau yaro ki je ki bar shi gidan ubansa ba? Ha!
Isa, ka gagara fahimta ta. Ka fahimce ni. Bukar ba zai iya riƙe shi ba. Ko da nake gidan ma bai iya riƙe mu ba. Ballantana yanzu da bana gidan shi, ta ina zai iya riƙe Mubarak?
Kin ga? Ki bani. Ki bani na gaya miki. Wannan yaron da ke magana ni ne ubansa? Ubansa bai iya riƙe shi ba, to ni ne zan zo in wahalarsa kenan. Ko? To ba zan iya riƙe miki ɗa ba. Idan kuma kika matsa min akan maganar ɗan nan, wallahi sai dai ke da shi ku tattara ku bar min gidana. Na gaya miki. Ba na so kuma ƙara jin wata magana akan wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh Allah am. Kai.
Ni zan wuce kasuwa.
To.
Ki tabbatar da cewa kafin da wannan yaron ya bar gidan nan.
Insha Allah. A dawo lafiya. Allah ba da sa'a.
Inna.
Mubarak.
Na'am, Inna.
Wai ce ka ɗauko kayanka?
Ba na so ya kore ki daga nan gidan. Ki yi haƙuri, ni zan tafi wajen babana.
Inna, amma za ki dinga zuwa duba ni ko?
Sannu ga zuwa Mubarak. Allah ya maka albarka.
Kuma babu yanda rayuwa ba ta kasancewa bawa. Shi al'amari hakan yakan zamanto ya yi ma bawa. Zamanto ya yi ma bawa da ake
Mubarak.
Na'am baba.
Waye ka nan gidan?
Inna ta ce ta kawo ni.
Innanka?
Eh.
Daman ta san nan gidan? Zo nan. Ita me yasa bata riƙe ka ba?
Mijinta ne baya sona. Shi ne ya ce in tafi wajen babana.
Aikin banza, matsiyaci kawai, wanda bai gaji arziki ba. Idan ba matsiyaci ba, waye zai rinka yin irin waɗannan halayya?
Baba, don Allah ka sa ni a makaranta.
Ban da kuɗi ai. Ka san ba da shi, ban da kuɗi. Karatu kuma sai da kuɗi na kuɗin kaga. Zauna a nan bari ka ci abinci. Zan samu abin da za ka ci. Zauna. Kar kuma ka tashi daga nan gurin da na zauna da kai. Kuma kar ka tattaɓa komai, ka bar komai inda yake. Kar ka taɓa komai, ka ji na gaya ma ko? Ina kyau, bari samu. Kar ka taɓa komai.
Eh, haka ne. Yadda dai muka yi magana haka za a yi. Kar a taɓa mun kuɗi, a kawo mun su daidai.
Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa.
Bari zan sake kiran ki.
So mana, so. Daman tun farko na miki bayani ina da yaro wanda yake hannun can gurin matarta da na baro ko? To, kuma yanzu wani tudu wani gangare, shi mijin babar tasa sai ice shi yaron ita ko gurin babansa ba zai zauna a nan ba. Shi ne sai ta ɗauko shi sai ta kashi nan gidan gurina.
Sai ta kashi nan. Ta kashi nan ko?
A'a, ba ta shigo ba ai, a ƙofar gida ta ajiye shi. Shi yaron shi ya shigo da kansa. Wallahi tallahi ba ta shigo cikin gidan nan ba Hajiya.
Baka gaya mata nan gidana ba ne ba gidanka ba ne?
A'a. To Hajiya, ai ta san ban da gida ai. Ta san ban da gida. Yanzu duk waye zai kalli wannan tafkeken makekin gidan ya ce mallaki na ne? Kowa ya san ni ban da arzikin da zan mallaki wannan.
To yanzu abin da nake so da kai, ka je ka tattara shi da shi da komatsansa ya koma inda ya fito. Ba a nan zai zauna ba.
Hajiya, mijin babar yaron ne fa. Shi ice yaron ya fita daga gidan gaba ɗaya ba zai zauna tare da shi ba fa Hajiya. Kore kare fa ya masa fa.
To ni kuma yanzu sai ka gaya masa cewa matar babansa ta ce tattare nashi nashi ya koma gurin uwarsa, domin nan gidan matar babansa ne ba gidan ubansa ba ne.
Hajiya, Hajiya, ki yi wa Allah, ki wa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ki taimaka min, ki taimaka min.
Kaga dakata. Ka san Allah, wannan yaron ba zai zauna a nan gidan ba. Dan ba zai ha da wanne zan ji in aure ka, in ɗauko ka, in saka a cikin gida irin wannan, in baka ci, in baka sha, in maka komai, sannan kuma ka je ka kwaso min wani kwashe kwashen ɗanka ka ce in haɗa sun riƙe ku? Wallahi ba zai yi ba. Dole ka kwashe ɗanka ka mai da shi inda ya fito. Idan kuma ba haka ba zan haɗa ku ga baki ɗayan ku ku tafi kai da shi. Ba mai zaman min a nan gidan.
Hajiya,
Maza ka je ka tattara shi ya bar min gida, ba na sai ƙara min minti 10 a cikin gidan nan. Na gaya maka.
Abin da nake so, ka yi haƙuri. Koma can wurin mahaifiyarka ka zauna, ka ji? Wannan matar ba ta da mutunci. ‘Yar tasha ce. Rashin mutunci za ta yi min daga ni har kai. Abin da nake so ka yi haƙuri ka koma. Idan na matsa a nan kora ta za ta yi. Yanzu Mubarak idan ta kore ni ina za ni? Ba inda za ni. Gararan ba zan rinƙa hanya.
Abba, me yasa? Me yasa ba za ka mai da ni ƙauyen ku in zauna a can da 'yan uwanka ba?
Ƙauye? To ina ma manta da hanyar ƙauyen. Kuma kai yanzu ina za ka iya rayuwar ƙauye? Na kai ka gurin wa zan kai ka? Wannan 30 ce, ka shiga mota da ita ka ko hayis ka samu. Wannan 20 ne, ka ga sai alawa a hanya ka sha. Ka ji? Sauri maza. Ka ce da mutunci, jika. Jika jika. In waɗannan matan da.
Tallahi ko na rantsi maka da girman Allah baba, yau ido na idansa sai ya ba da karen nan, in ba gaba sai na buga masa goran nan wallahi Allah.
Kai baba, nan kamar mushen akuya nake gani fa.
Eh wallahi kamar mushin akuyar ce a to tun da yau farautar bata kai mana ba, mu je mana mu yi sama da shi kawai baba.
Zo mu karasa.
Baba, dan ba ni da kan kashin nan naka da Allah. Kai baba, ai yaro ne.
Ah, to ai kawai sai mu sabi.
Mu saɓe mu yi na. Ah, bara ma ka gani. Eh eya ne kawai, mu ma mu yi wani eya ne, ci gaba da eya ne kawai.
To ba damuwa, kai sai ka ɗora kawai.
Almajiri, ga ɗan almajiri. Ina ta yawo ba mai kula da ni. Iyaye yau sun watsar da ni. Matsalar su ce sun ka haɗa da ni. Wurin zama na an kasa lamuni. Ban samu jin kai na iyaye da ɗa ba. Ba walwala domin ban samu kula ba.
Bismillah. Sannan huta.
Ya na ganki haka, ko dai jikin ne?
A'a, jikina baya damuna. Kawai dai abin da yake damuna shine maganar Mubarak. Kaga tun da aka mai da shi gidan mahaifin shi kusan wata 4 kenan. Ba wanda ya leƙa a cikinmu, shine nake so ka min izini na je na duba shi.
Ke dai na lura ba ki jin tausayin kanki. Yanzu kina nan kina fama haihuwa ko yau ko gobe, ki riƙa tunanin za ki riƙa jela daga nan zuwa can?
A'a, ai ba da ƙafa zan je ba. Zan hau a daidaita sahu ne ya kai ni ya tsaya, in mun gaisa da shi sai ya dawo da ni.
Na ji, amma ban yi izini ba. Ba fa zai yiwu a ce kullum ki riƙa amfani da wata dama kina tafiya gidan tsohon mijinki da sunan kina so ki ga Mubarak ba. Wannan yaron ba wanda ki manta da maganarsa. Ki ci gaba da rayuwarki, ga juna biyu kina cikin, Allah ya baki haihuwa shikenan. Ki riƙe wannan ɗin da Allah ya baki. Shi in ya girma zai zo har inda ki, ko kuwa?
Haka ne.
To, ban izini ba. A bani kuma in huta. Ba na son wannan zancen.
To, amma mai gida
Mun faɗa ga magana akan wannan. Kin ji ko? Idan har akwai igiyar aure na akan ki, ban yi miki izini ki tafi ganin yaran nan ba. Kar kuma ki ƙare min wannan zancen. Fakat na gama magana akan wannan. Ba na so ƙara jin wani abu.
Kai, ka je in ji oga.
Waye ne oga?
Shi ne mai kula da nan wajen. In kuma ba ka je ba, ka bari ya zo da kansa, to zai yi ma rashin mutunci. Gwara ka taho mu je. Oga gashi nan.
Kai, waye baka izinin aiki a bakin titin nan?
Ba kowa.
To wallahi ka ci sa'a, kai yaro ne, da sai na farke ma ciki.
Duk wanda ka gani a gurin nan, ni ne sarkin gurin nan, sai na ba shi dama da izini yake zaune a gurin nan. Kuma duk cinikin da kai da kuɗin da ka samu sai ka kawo in lokacin tashi na yayi in sallame ka sannan in wuce. Wannan ita ce dokar zama a gurin nan. Ina kuɗin da wancan mutumin ya baka? Bani. Kuma ka sani wannan robar ta galici yana gida ba shi da lafiya. In ya warke ya dawo za ka ba shi tashi, ka je ka nemi taka. Ku je, Allah ya ba da sa'a. Kai, magana kake min ne? Ku je, Allah ya ba da sa'a. Mubarak, ₦100 kai, don haka ₦30 zan baka. Ko shayi ka je ka nema ka siya. Bari in faɗa ma 'yan canjin.
Mun gode uba. Uba na gode.
Kuma wannan wawan silan baƙo ma ya zo ya fi ka ciniki. ₦80 ka je kai. Don haka ₦20 zan baka, ka je ka kare kanka. Tashi ku tafi da Allah. Sana kana mun wani kallo ne in ba
Tashi mu tafi kawai.
Na gode. Mubarak, to Mubarak, Allah ya ma albarka. Eh, Alhaji baka zuwa za a wanke ta ne? To, gani.
To kaga sai ka dinga kwana a makarantar.
A'a, ni dai gaskiya dai na fi son Kongo na.
To kai me kake so ka zama in ka girma?
Ni?
Ni dai ni na fi so in zama soja, in harbi mugaye irin Oga Madugu.
Abokina, kullum ina faɗa ma kai haƙuri. Ka yi haƙuri mana.
Amma fa cutanmu yake fa. Yau ɗin nan na yi kusan ₦300, amma ya ce ₦80 ne. Ya bani ₦20. Me 20 za ta yi mun? Ko kuɗin abinci ba zai ishe ni ba.
Ka gani, a bar zancen nan yanzu dai mu je can mu zauna dai mu gani. Na san yanzu fushi kake ko abokina? Ka ƙyale shi kawai. Ai kowa ya san cutar da mu yake yi.
To waye bai sani ba?
Ka san me nake so in zama in na girma?
A'a.
Ina so in zama mai kuɗi ko don in gina ma innata gida mai kyau. Kuma sannan in sa mata wannan talabijin ɗin na bango.
Na bangon nan?
Eh, wanda ake yayin shi yanzu. Sannan kuma in gina ƙaton gidan abinci. A dinga dafa abinci. Kullum a dinga kai ma yara. Tunda yunwa tana baiwa yara wahala. Kamar yadda take ba mu wahala ba, ko ba haka ba?
Haka ne mana. Har bacci yana hana ni.
Wallahi yunwa wani abu ne. Sai gama wallahi har ya sa ma mutum ya kasa tafiya. Ai shi za ni ce zan gina gidan abinci. Saboda ba na so in bar kowane yaro a duniyan nan da yunwa.
Gaskiya ne. Wallahi yanzu har na ji farin cikin zama da kai.
Ni ma haka.
Yauwa abokina, in tambaye ka mana.
Hmm?
Wai ina innanka?
Tana nan. Tana nan garin.
Tana nan garin?
Eh.
A'a, ba sai mu dinga zuwa muna cin abinci ba?
A'a. Ba na so mijinta ya kore ta kamar yadda mahaifina ya yi. Ba na so a yi mana wurgi da kaya.
Mhm.
Abokina, na ji ana kiran la'asar yanzu mu je mu yi sallah. Gwara mu tashi mu je mu yi mu roƙi abubuwan da ke ranmu.
Haka ne.
Taso mu tafi. Au, ka da? Eh. Ga nan zuwa.
Allah bai. Wallahi tallahi tsautsayi ne.
Ai dama tsautsayi ne kuma ba ta wuce rana, sai mu bar wa Allah lamarin.
Alhamdulillah.
Sa, amma ya kamata a sanar da malamin su, ko ba ka ba?
Aha. Confirm wannan fa haka ne.
Yawwa.
Kai, a wace makaranta kuke?
Ni a makarantar Malam Bashir nake.
Malam Bashir? To shi kuma Mubarak ɗin fa?
Baya makaranta.
Baya makaranta?
Kawai a wani kango yake kwana.
A wata kango yake zaune? Babansa ne kore shi? To amma yanzu za ka iya gane gidan baban nasa?
A'a. Kamar ya taɓa nuna min wani gida, ya ce gidan innansa ne.
Yawwa! Na ji daɗi. Yanzu za ka iya gane gidan innan nashi?
Eh.
To, ya yi kyau. Na gode ko? Kofar Ibrahim, kai attendant ɗinsu.
Yes, sir.
Ni za mu je mu nemi gidan innan.
Okay, sir.
Assalamu alaikum.
Lafiya?
Ya rage ta ga tsaye a jikin ta?
To ai dole ka ganna a tsaye, an ce fa 'yan sanda ke sallama da kai.
Eh, ɗan sandan da ya zo ya sanar da mu cewa mashin ya buge Mubarak ne.
Mubarak.
In Mubarak ɗinki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin ga karkiwa mutane raki, ko ciwo bai ji ba, lafiyar salau, ko ƙwarzani babu a jikinsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah. Wayyo bayana.
Me ya faru kuma?
Bayana.
To ai kin samu asara wannan menene haka?
Wayo. Wayo.
Yaya? Kin ga matsalar a yanzu ki sa kanki a damuwa kan wani Mubarak.
Wayo. Wayo. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wa!
Baraka?
Wannan.
Ko dai nemo kai.
Haba baiwar Allah, ki daina kuka, ki gode wa Allah da ya raba ki da cikin nan lafiya. Ki duba irin jinin da kika zubar da ba dan da kwanan ki gaba da yanzu an yi biyu babu.
Ba ina kuka saboda na rasa abin da yake jikina ba ne. Ina kuka ne saboda ɗana Mubarak. Na gode wa Allah da bai ɗauki raina a cikin wannan yanayin da nake ciki ba. Da ban san me zan je na ce masa game da tarbiyyar Mubarak.
Baiwar Allah, ki kwantar da hankalinki, shi ma ya samu sauƙi. Kawai karaya ce a ƙafarsa, sai targaɗe da ya samu a hannunsa.
Dan Allah to ina roƙonki. Ku taimaka min ku bani na je na gan shi. Tun jiya fa nake ta roƙonku ku bani na gan shi. Taimaka min dan Allah na ga halin da yake ciki.
Ba hana ki aka ki je ki gan shi ba, saboda jirin da kike fama da shi shi yasa ba a baki kin je kin gan shi ba.
Yanzu ba na jin jirin zan iya ganin shi.
Shikenan, zan kwatanta miki ki je ki gan shi.
Na gode.
Ba a hankali.
To, a wani ɗaki yake?
Idan kika tafi ta nan, hannunki na hagu, ɗaki na ɗaya na biyu nan ne.
Yana ciki a kwance.
Ya cikin naki?
Da sauƙi.
Ina sake kuma?
Zan je na duba Mubarak na ga ya jikin nashi.
Kin ga, ki haƙuri ki ƙara samun sauƙi sai ki je. Yanzu daga wurin sa nake, shi ba yana samun lafiya.
Ba ni da wani samun sauƙi in ban ga Mubarak ba. Tunda Allah ya raba ni da abin da yake jikina lafiya, ya kamata shi ma na je na gan shi. Na ga halin da yake ciki.
Ka ce daga ina kake?
Daga Metro Division nake.
To, a halin da ake ciki ita ma ba ta da isasshen lafiya saboda tana jego. Jiya ta haihu kuma abin da ta haifa ya koma. To ina ganin a matsayina na mijinta zan je kawai sai in wakilce ta ko?
Ranka ya daɗe, ba wai kulle ta za mu ba ko wani abu. Ya zama dole ne sai ta je saboda muna da buƙatar adres ɗin mahaifin yaron ne a gurinta. Saboda za mu tuhume shi kan sakaci da ya da rayuwar wannan yaron har ya faɗa halin da yake ciki a yanzu.
To ina ga sai dai mu je tare kenan.
Ba matsala.
Hajiya?
Kun gama, ina jiran ku a waje.
To. Sai mu je ko?
Musa, shi kaɗai za a bari a nan?
Kar ki damu, ba daɗewa za mu yi ba, sannan kuma ai akwai nurses sai mu gaya musu ko?
Wannan abun kunya ne a ce yaro da iyayensa a raye, uwa da uba.
Ba haka ba kuwa, duniyan nan sai ta yi maka wuyar zama, ka rasa inda za ka zauna ka yi kuka da hawaye.
A yi haƙuri, a yi haƙuri yallaɓai, a yi haƙuri.
Ina ake wulakantar da rayuwar yaro, a jefar da shi kan titi ya je ya yi rayuwar da ya ga dama. Ana yi wa yara haka, ta yaya za a yi a samu al'umma ta gari? Yaro ya wuni bai ci ba, ya kwana bai ci ba, ya tashi bai ci ba. Ta yaya idan ya girma ya samu kuɗi ko mulki zai ji tausayin al'umma, bayan lokacin da yake neman al'umma su taimaka masa ba su yi masa hakan ba? Iyayensa ba su sauke nauyin da Allah ya ɗora musu a kansu ba sanda suka haife shi. Idan har iyaye ba su iya ɗaukar nauyin iyalansu, to menene amfanin haihuwa? Ai gara ma a bar haihuwa gaba ɗaya. Maimakin ka samu lada, za ka jefa kanka a halaka, ka shiga wuta daga ƙarshe. Me wannan?
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne ranka daɗe.
Ka ji tsoron Allah Bukar. Wannan yaro da Allah ya baka, amana ce Allah ya baka. Ko mu hukuma ba mu hukunta ka ba, Allah ba zai barka ba. Allah zai hukunta ka ranar da baka da wurin da zaka je.
A yi haƙuri yallaɓai, a yi haƙuri. Tabbas abin da ya samu Mubarak ya zame mini ishara. Kuma insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa ba. Baraka, Baraka, ki min aikin gafara. Ki yi haƙuri. Duk abin da ya faru ya riga ya faru. Amma na miki alƙawarin insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa ba. Ki yi haƙuri. Na yi nadamar abin da duk ya faru. Ki daina zub da hawaye har zuciyata ba na jin daɗi. Mubarak, ka gafarta mu. Ka yi haƙuri Mubarak, ka yafe mu. Sakacina ne duk halin da ka samu kanka a ciki. Kai coni na yi nadamar rayuwar da na jefa ka a ciki Mubarak. Ka yi haƙuri. Na yi alƙawarin cewa matsawar ka samu lafiya ka warke, duk abin da kake so Mubarak zan maka. Wannan alƙawari ne na ɗaukan maka shi. Ka yi haƙuri Mubarak, ka yafe mu.
Baba?
Mubarak.
Baba, baba.
Mubarak.
Yawa baba, na yafe maka baba. Na yafe ma duk abin da ka mun. Na yafe ma.
Mubarak. Hajiya, me ya kaki asibiti? Wannan wani layi ne kike bi haka? To amma
Dan Allah ka je, haba, ni fa bana son ɓacin rai, ka je kawai. Ha.
Asabe Bukar.
Na?
Taso.
Yawa, barka dai.
Yawa. Da Allah, layin me kuke bi ne haka?
Layin karɓar magani mana.
Magani? Wani irin magani?
A'a malam, wannan ai abin sirri ne, ai kai dai zaka sani nan gaba.
A'a, kaga, na ga matata tana bulla, ita ce wadda aka kira yanzu nan ta shiga ciki.
Iye, matarka?
Malam, menene na dariya haka?
Ya za a matarka zo nan wurin karɓar magani tana bin layi, wai baka san kuma wai maganin ma bai take karɓa ba?
Dan Allah, dan Annabi.
Barka. Ki banni in ci gaba da jinyar shi. Tunda kina jego. Ki tafi gida. Ki manta da abin da ya faru. Kin ji ko?
Na manta da komai, amma ba zan iya mantawa da Mubarak ba. Ta yaya zan yi na manta yadda na wofantar da rayuwarsa har ya shiga wannan halin?
Zan karɓi ragamar kula da shi. Sai da hannu yanzu. Kin ji?
Da gaske kake yi ko?
Da gaske nake.
Na gode Isa. Na gode, Allah ya saka maka da alkhairi.
Kinga, karki damu. Kin ji? Yanzu haka daidaita sahu yana can waje yana jiran ki. Ki shiga ki koma gida. Ni yanzu zauna ci gaba da jinyar shi. Kin ji ko? Ni ma ya ɗana ne.
Na gode mijina. Na gode. Na gode.
Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kin ga mun cutar da take damu da kika je asibiti. Ya zaki mai da ni wani irin shashasha? Ni na tabbata kallon da mutanen da suke layin nan suke mun.
Wulaƙanci zai sauka.
Allah ya isa. Allah ya isa, ban yafe miki ba.
Dama ai Allah isasshe ne.
Mutuciya annabi miya. Muguwa.
Ga kanan babban macuci da ka kwanta mace ta je ta nemo ta kawo maka kaci ba zuciya, sai dai ka kwanta kai bacci.
Kika raba da iyali na, kika raba da mata na, kika raba da iyali. Kin sa ni cikin masifa.
Ka raba ni da dukiyata ba?
Wallahi ba zan yafe miki ba. Wallahi, wallahi Allah ba zan yafe miki ba. Allah ya ban yafe miki ba.
Kana da hankali kuwa?
Mutuciya.
La.
Wallahi. Mutuciya. Wallahi, wallahi. Ki buɗe.
Ku yi kiran ɗan almajiri, almajiri yana bara ga ɗan almajiri. Na ɗau ƙoƙo na zane je bara, ku tausaya mini ɗan almajiri. Ku yi kiran ɗan almajiri. Almajiri yana bara ga ɗan almajiri. Na ɗau ƙoƙo yau ina bara domin neman abin da zana ci. Na yankara lallai komai na duniyar gabai da tabbaci. Kukan tsuntsu cikin dawa zance yake da muku tsokaci. Mai gaskiya a magana yaushe yake zama maƙaryaci? Da wahala samun nagari.